Allah ya ƙara mana lafiya, ya jika magabata, amin. Malam, ina neman ɗan ƙarin bayani kan sakin auren da mace za ta nema wanda ake mai da sadaki, wato hul'i. Ina neman ƙarin bayani. Akwai ɗan uwa da wannan ya faru tsakaninsu da matarsa. Allah ya saka da alheri. To ai da kace ka neman ƙarin bayani, ban san bayanin da kake buƙata a cikin hul'i din ba, tunda shi hul'i babi ne guda a cikin babukan fikihu. To ban san abin da kake buƙata ba, amma dai bari ne maka bayani akan abin da shi aka fi buƙata a cikin hul'i, hukuncin hul'i. Hul'i rabuwa aure ce, ba saki ba ne ba. Akwai bambanci tsakanin rabuwa aure da saki. Saboda ka rabuwa aure ce. Idan hul'i ya tabbata, to miji ba shi da daman ya komo da matarsa sai an yi sabon ɗaura aure, sai an yi sabon ɗaura aure. Kuma yana da ikon ya dawo da ita da sabon ɗaura aure. An fahimci wannan? Yana da ikon ya dawo da ita da sabon ɗaura aure, kuma ba saki ba ne ba, ballantana ce ya dawo da ita. Kuma idan bayan sun yi ta ce ice ke da ice ce kaga mu koma ga sadakinka, an sadakinki kin ga an go kuɗinki ta karɓa, a bai dawo ba, dole sai an yi sabon me ɗaura aure. To shi na ko wannan buƙatar yake ne, wannan abin yake nema. Abu na biyu, magana mafi inganci da na san akwai tattaunawar malamai, iddata. To iddata wato tsarki ɗaya ne, tsarki ɗaya shine magana mafi inganci. Tana san akwai ahlul ilimi, Allah ya saka musu da alheri, suke ganin cewa suka ba da fatawar ita ma kamar saki ne, amma ba saki ba ne ba, tunda ya zo a cikin asar wanda aka yi a zamanin manzon Allah, jini ɗaya ne kawai. Zaka za ta a tsarki ɗaya ne kawai, tana tsarki ɗaya sai ta ce wani na iya zuwa ya aure ta. An gane? Wani na zuwa ya aure ta, ta fita daga cikin abin nan. Ana samun tsarki ɗaya shikenan, ana neman istibra ne, kubutan mahaifa. Tsarki ɗaya ya isa. Wato ban san ƙarin abin. Sannan kuma shi da ba saki ba ne ba, idan za a ba a ƙirga shi a cikin saki. Misali kamar mijin ya taɓa sakinta so ɗaya, ko a ce ya sake ta so biyu, sai wannan hulɗin ya faru, ba za a ce ta je ta yi wani ta aure wani miji ba, domin shi hul'i rabuwa aure ce, ba saki ba ne ba. Yana da hukunce hukunce wanda ya saba da abin nan. An gane? Kuma in dai ya afku shikenan an rabu. An gane ko? Hul'i kenan. To ban san ƙarin bayanin da yake ne ba a cikin hul'i. Ina san muna karatun Muwaɗɗa, muna karatun risala. Risala ko mun yi magana akan hul'i ko ba mu yi ba? An yi ko? Yawwa. Yace wannan ce, assalamu alaikum, dan Allah malam a taimaka min da addu'a, zamantakewar gidana da iyalina abin ya ki daɗi. Subhanallah, abin da ake fama da shi kenan. To Allah ta'ala ya daidaita tsakaninku, Allah ya kawo da shi ɗan tsakaninku. Kai kuma ce mace a ƙara haƙuri a yi ta addu'a. A ƙara haƙuri a yi ta addu'a. Ita ma matar kuma ta ƙara haƙuri ta yi ta addu'a. Allah daidaita tsakaninku, Allah ya kawo da shaidani tsakaninku, Allah kawo zaman lafiya. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara basira da fahimta, Allah ya cika magabata. Dan Allah mana ina neman addu'arka da ta ɗalibai, mai ɗakina tana kan naƙuda. Allah da iko, shi wani suna rigima, wani tana kan naƙuda. Rayuwar kenan ko? To Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya latsafa mata, Allah ya sauke ta lafiya, Allah kuma ya ba da zuriya ta ƙwarai, Allah kuma ya ba da kuma wadata, ya ba da ikon tarbiyya. Insha Allah ya kara mana lafiya. Bayan haka ina neman addu'a ka akan wata kadara ta da nake da na sa a kasuwa. Allah ya kawo mai siyansa, Allah ya kawo mai siye, Allah kuma ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka, Allah ya gafarta mana. To wannan ma wani ne kuma. Salam malam, idan aka yi asara lokacin da ake juya dukiyar maraya, shin marayar Har da shi a cikin asarar ƙwarai kuwa, ai shine ƙa'idar dukiya, shine ƙa'idar dukiya. Inda amma gwargwadon misali, gwargwadon kowanne, gwargwadon riba da zai samu, gwargwadon asara. An gane ko? Misali, ba mamaki a ce misali akwai dukiyarka miliyan 3 ce, shi kuma dukiyarsa miliyan 1 ce. To sai aka samu asara. To kaga ai asarar a kaso uku, kai kana da kaso biyu ko shi kuma yana da kaso ɗaya. Wanda da kuma riba aka samu, kai kana da kaso biyu ko shi na da kaso ɗaya. Ai haka ne abin nan. In dai ai an samu asara, ai haka ne. Haka nan in an samu alheri, adamin haka ne. Ƙwarai kuwa, in haka ne. Allah ya ganar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya kai mana duban rahama. A wani kuma to ai sai haƙuri. Malam, dan Allah akwai abokina da yake gini, ina roƙon Allah ya gina masa, ya haɗa shi da mata ta gari. To wannan abuta ta yi alheri. Allah Ubangiji ya gina mai gurinsa, kuma Allah ba shi ta ƙwarai don gina banzati. Akwai bawan Allah ma shi ma da yake yi mu yake buƙata wannan addu'ar, Allah ya gina masa gininsa, kuma Allah ya ba shi mata ta ƙwarai akan wai wanda zai aura. To shi ma na tana yanzu Allah ya ba shi mace ta ƙwarai, Allah kuma ya gina masa gininsa. To Allah ya to akwai wa da cikin ɗalibai an sa yau an sa ranar Easter. To Ubangiji Allah ya sa an sa cikin alheri, Allah ya ba da nasara, Allah ya kawo albarka, Allah ya sanya a yi aure wanda yake mai albarka. Kuma mahaifin nata, Ubangiji Allah ya ba da wadatar abin da za a yi hidima, Allah ya ba da abin za a yi wadatar hidima, Allah ya haɗa sa dukkanin alherai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.